أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Amma ba'd, ‘yan uwa masu girma, abinda khutba za ta tattauna a matsayin kanun labarai saboda yanayin lokaci su ne alamomin samun rabo a duniya da lahira da kuma alamomi na taɓewa ko kuma tsiyacewa, Allah ya tsare mu. Duk wanda ke raye, musamman a matsayinsa na musulmi a duniyar nan, yana fatan ya rayu kyakkyawar rayuwa a duniya, ya yi kyakkyawar mutuwa, ya yi kyakkyawar cikawa, sa'an nan da ƙarshe ya shiga aljanna. To mutane sun bambanta wajen fahimtar su da me ake ce ma samun rabo ko kuma dacewa a duniya da lahira. Wasu suna ganin cewa daga lokacin da mutum ya zama cewa yana da dukiya, yana da mulki, yana yin abin da ya so a duniya, to wannan mutumin ya gama samun rabo, ya gama samun dace a duniya. Amma a kallon a yadda musulunci ke kallon abun shine cewar a samun rabo a duniya shine mutum ya rayu a matsayin mumini na ƙwarai, mai aiki na ƙwarai, karɓaɓɓen aiki wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai masa sakamako da shiga aljanna. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu irin wannan rayuwar. Akan haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya alƙawari a cikin Alƙur'ani, ya ce, "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Ma'ana wanda duk ya aiki na ƙwarai, alhali yana mumini, sawa'un mace ne ko namiji, Allah madaukin sarki ya ce tabbas za mu rayar da shi kyakkyawar rayuwa, sa'an nan za mu masa sakamako da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa a ranar lahira. Saboda haka a fahimtar musulmi baya takaita fahimtarsa na cewa a'a, wanda idan ya samu dukiya to ya gama samun rayuwa kenan. A'a, dukiya tana iya kasancewa kyakkyawan abu, ta zama mutum alkhairi a duniya, Ta zama mutum alheri a lahira insha Allahu idan ya neme ta ta hanyar halas, kuma sa'an nan ya yi amfani da ita ta hanyar halas, ta hanyar taimakawa da duk inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata ya ce a taimaka. Sa'an nan dukiya tana iya zama mutum sanadiyan taɓewa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin wani hamshakin mai dukiya wanda zaka ce yanzu duk dukiya wani mai dukiya bai kama kafansa ba, mutumin da ake ce ma Qarun, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarinsa a cikin suratul Qasas. Qarun mai dukiya ne, dukiya ta fitar hankali, har ya zama cewa nan dukiyan ta fitar da shi ko kuma ta sa shi yin hasada da gaba da nuna isa ga annabin Allah Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Akan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da Qarun. Sa'an nan lokacin da ya yi ado ya fito yana tinƙaho, waɗanda yake masu neman rayuwar duniyar nan suke ta da na sani, suke cewa da ma suna da irin abin da Allah maɗaukin sarki ya ba Ƙaruna na dukiya, lallai Ƙaruna mai rabo ne, matsanancin rabo. Amma waɗanda suka yi imani sai suka ce masu, suna masu wa'azi cewa kai canku, kai canku, lada da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayarwa ga wanda ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai ya fi alkhairi, amma babu mai samun wannan sai mutumin da yake mai rabo, sai mutumin da yake mumini. Saboda haka daga cikin alamomin da ke nuna cewa mutum mai rabo ne shi a duniya shine na farko ya zama cewa yana da imani, sa'an nan yana aiki aiki na ƙwarai, yana roƙon gafarar Allah maɗaukin sarki akan zunubai da yake aikatawa da kurakurai da yake samu. Wanda ya samu kansa haka to ya yi ta murna, ya roƙi Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da rayar da shi haka har zuwa mutuwarsa, sa'an nan kuma a lahira ya tayar da shi a ƙarƙashin tuta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan haka, wata babbar alamar da ke nuna cewa mutum yana da rabo a nan duniya kuma yana da rabo a abin nan a lahira shine ya zama cewa mutum yana aiki aiki na ƙwarai tare da koyi da sunnar ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wanda ya samu kansa haka shi ma ya yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya godiya a gare shi saboda yana kan hanya ta ƙwarai. Wata alama shine Allah maɗaukin sarki ya mutum buɗi, ya zama cewa hidimominsa na yau da kullum da abincinsa da na iyalinsa yana samu cikin sauƙi, yana ci cikin halas. To wannan ya samu abin nan rayuwa kyakkyawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi cewa duk wanda ya wayi gari yana amintacce, ma'ana baya ƙarƙashin wata barazana ta tsaro, a sa'an nan kuma yana da abincin wannan yinin nasa, to kamar an tara mai duniya ne ga baki ɗaya. To wanda ya san cewa yana da abin da zai ci na halas, sa'an nan yana duban abin ya nemi Allah Tabaraka wa ta'ala godiya a matsayin ya azurta shi akan wannan ba tare da ƙarfinsa ko ta dabaransa ba, to ya ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Amma kashi zaka iske cewa wasu sun tara abin da yake baya da iyaka, amma suna ganin cewa da ma su zama kamar wane, ba su ma kula da abin da Allah maɗaukin sarki ya ba su ba, balle ma har ya zama masu sun yi godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan abin da ya ba su. Kaga wannan akwai alaman taɓewa kuma akwai alaman hasara a cikin wannan rayuwa. Sa'an nan yana daga cikin alamomin mutum yana samun dace a wannan rayuwa, ya zama cewa duk lokacin da rayuwar shi ke ƙara gaba, shekarunsa na ƙaruwa, to yana ƙara kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yana ayyuka na ƙwarai, yana tuba daga zunubi. Wanda kuma ke taɓaɓɓe a wannan ɓangaren shine wanda yake kullun shekarunsa na ƙaruwa, sa'an nan ƙwarewansa ga aikata zunubai da ayyuka na laifi suna ƙaruwa da durmuya kansa a cikin harkar duniyar nan. Sa'an nan yana daga cikin abin da ke nuna cewa mutum yana da rabo insha Allah, duk lokacin da ya zama cewa yana ƙara samun matsayi da ɗaukaka a duniya, yana ƙara ƙanƙan da kansa, yana ƙara zama mutum mai sauƙi, ba wanda yake ba za a iya samunsa ba. Kana shugaba amma kowa na tsoronka, ba wanda ke iya zuwa wurinka. Amma idan ka ga cewa kana samun ci gaba, kana samun ɗaukaka a matsayi, sa'an nan kuma kana da sauƙin hali.
Sannan kana amfani da wannan matsayi naka na kujerar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka, kana taimakon al'umma, kana taimakon addini, to wannan yana nuna maka cewa kana da alamu na samun rabo a duniya da lahira. Sa'annan a kishiyar haka shine mutumin da yake taɓaɓɓe, wanda duk lokacin da matsayinsa ya ƙaru yana ƙara tinƙaho, yana jin cewa ba wani sai shi, yana jin ba a taɓa yin wani kamar shi ba. To wannan akwai alaman taɓewa ga duk wanda yake yin wannan. Sa'an nan yana daga cikin alamun sa'ada, ma'ana rabo na duniya da lahira, ya zama cewa dukiyar da kake da ita kana taimaka ma masu rauni, ta yadda yake wato mabukata waɗanda suke kusa da kai, waɗanda ka san halin da suke ciki, ba sai sun zo sun ce ka taimaka masu ba, musamman waɗanda yake ‘yan uwanka na jini. Wanda yake da wannan ɗabi'an shi ma yana da alamu na samun nasara a rayuwansa. Kuma alama ce idan mutum ya wannan, Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ma zai taimake shi, zai yaye mashi matsalolinsa, kuma sa'an nan Allah zai lulluɓe shi da rahamansa. A hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya yaye ma wani mumini wani bakin ciki daga cikin bakin cikin duniya, to Allah madaukin sarki zai yaye masa bakin ciki daga bakin cikin ranar alkiyama. Wanda duk ya rufe asirin wani musulmi, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai rufe asirinsa a duniya da lahira. Wani abu da ka sani wanda yake sirri ne tsakaninka da shi baka yada ba, to yadda ka rufa mai asiri kai ma Allah maɗaukin sarki zai rufa maka asiri a nan duniya da kuma lahira. Sa'an nan ‘yan uwa, yana daga cikin alamun cewa mutum mai rabo ne a duniya, ya zama cewa duk lokacin da wato jama'a suke akwai wani haƙƙi na jama'a a hannunsa, to kada ya zama cewa ya ci wannan haƙƙi ko kuma ya yi babakere a kansa. A'a, duk wanda yake da haƙƙin nan ya ɗauka ya bashi, shine zaman lafiya a gare shi, ba ya haɗe na wancan, ya haɗe na wancan, ya ci nashi, ya ci na wannan, ya ci na wancan. To wannan babbar matsala ce a rayuwar mutum. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu, Allah ya sanya mu da gabaki ɗaya a matsayin masu rabo a duniya, masu rabo a lahira, ya kare mu daga zama daga cikin waɗanda yake tababbu a duniya da lahira.